Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Soyayya. Wannan waƙa ɗaya ce daga cikin sababbin waƙoƙin da Hamisu Breaker zai saka a cikin kundinsa na albam. Ku biyo mu domin jin yadda wannan waƙa take mai suna Soyayya. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku yi mana sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda sunan wannan waƙar da Hamisu Breaker ya raɗa mata mai suna Soyayya, haka zalika wannan waƙa da Hamisu Breaker ya yi, ya yi ta ne a kan soyayya tsakanin samari da 'yan mata. Wannan waƙa ta ƙunshi kalaman soyayya waɗanda suke cikinta ɗibge a cikin wannan waƙa. Sa'annan kuma wannan waƙa tana koyar da samari idan ka rasa budurwarka yadda za ka yi ka samu nutsuwa a cikin rayuwarka. Sa'annan kuma tana koya wasu abubuwa da za ka ga suna faruwa a irin wannan zamanin a tsakanin masoya. Tabbas wannan waƙa mai suna Soyayya ta yi daɗi sosai, domin kuwa ta samu kiɗa ne daga gurin wannan shahararren makiɗin mai suna Kashifin Kiɗa. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu babu wani makiɗi wanda ya kai wannan makiɗi iya yin kiɗa a kaf faɗin Afirka in dai a wajen yin waƙoƙi na Hausa ne. Saboda haka wannan waƙar ta samu kyakkyawan yabo na kiɗa wanda ta samu a gurin wannan ƙwararren makiɗin mai suna Kashifin Kiɗa. Haka zalika wannan waƙa an buga ta a cikin situdiyon Kashifin, sa'annan kuma ta samu waɗansu abubuwa wanda ba kowace waƙa ake ba wa ita ba. Saboda idan babban mawaƙi ya yi waƙa, dole ana tsayawa a zauna a kanta domin ta samu ta yi daɗi. A satin da ya gabata Hamisu Breaker ya saki wani yanki na cikin wannan waƙar inda ya ɗora shi a status. Mutane da dama sun ji daɗin wannan waƙar, har ma kuma wasu daga cikin mawaƙan suka nuna cewa wannan waƙa ta yi daɗi sosai. Tun bayan da aka saki wannan yankin na bidiyon waƙar yake ta trending a cikin TikTok. Mutane da dama na hawa yankin wannan bidiyon waƙar domin su fara zama su ne na farkon da suka fara hawa wannan waƙar. Muna roƙo da idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo, ku tura mana shi zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.